والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwanmu masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, a wannan ainihin zaure namu na fashin baki, mune muku barka da wannan lokaci. Da fatan Allah maɗaukin sarki kamar da ƙara haɗa mu a wannan shiri, Allah maɗaukin sarki haɗa mu cikin yardarsa ranar gobe kiyama. Kamar yadda muka saba har kullum, muna tare da manyan baƙin namu na wannan shiri. Wato hannun dama na akwai Malam Amin Sa'ad. Malam Amin, muna maka barka da zuwa wannan ainihin zaure mai albarka.
Yawa, barkanmu dai.
Malam Aminu, kamar yadda muka sani, malami ne mai nazari ko manazarci cikin abin da ya shafi da'awa da kuma wayewa ta addinin Musulunci. Sannan akwai bakonmu na musamman, shi ma Malam Ali Muhammad Thani. Malam Ali, muna barka da zuwa wannan zaure mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Aminu, Malam Ali Muhammad Thani, kamar yadda muka sani, shi kuma manazarci ne a cikin abin da ya shafi aƙida. Don haka mun samu gayyato su wannan fili kamar yadda muka saba domin ci gaba da gudanar da shirye-shiryenmu. Idan ba manta ba, wannan zaure babban abin da yake mai da hankali a kai shine ɗaukar wasu mas'aloli da ake yin ko ake fakewa da su domin ƙoƙarin cin mutunci na wannan addini namu ko kuma manzan addinin ko kuma ƙoƙarin ɓata shi addinin gaba ɗaya. Mukan gayyato malamai domin su zo su ƙara mana haske su kuma yi mana bayanin wannan mas'alar ya take. A yau insha Allah muhallin tattaunawanmu shine kan wata ƙadiyya, ma'ana wata mas'ala muhimmiya, wanda wannan mas'ala ita ce ƙoƙarin da wasu suke, musamman Shi'a, na ganin cewa sai sun cusa wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin munafukai. Suna hujja da cewa ai Qur'ani ma ya ambata cewa akwai munafukai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna so su buɗe wannan ƙofa domin ainihin afka manya-manya kuma mafiya yawa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa wa'anda suka togace a ta cewarsu. Da haka wannan mas'ala a kanta ne muka gayyato manya-manyan malamai da gabatar wasu ta gabata domin tattauna akan wannan mas'ala. Malam Amin, zan fara da kai kamar yadda na yi wa masu kallon mu bayani na mahallin tattaunawa mu a yau. Malam, za mu ga akwai wasu wanda suke ƙoƙarin ainihin ruruta wannan wuta domin cin mutuncin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sun yi radda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi munafunci da sauransu, kuma suna yin hujja da nasus, ma'ana ayoyi da suka zo kan bayanin cewa akwai munafukai. Da farko, me za ka ce mana akan wannan matsala?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan fili na fashin baki, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda malamin magana akan za mu dubi wannan mas'ala na abin da ya shafi wato ƙoƙarin da wasu ke na cunkusa, wato haɗa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su musu kuɗin goro, su ce ai duka, ko su ce a cikinsu akwai munafukai, kuma suna nufin manyan sahabbai. Wataƙila zai yi kyau mu ɗauki wato ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe da aka yi, wanda cikin wannan yaƙe-yaƙen Allah ya ba mu sifofi na munafukai daban. Don ka dubi dama mujtama na garin Madina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka babu munafukai. Amma lokacin da aka zo garin Madina bayan yaƙin Badar, lokacin Musulunci ya yi ƙarfi sosai, an kakkashe kafirai Qurayshawa, sai zamana Wato daga nan kuma munafunci ya fara bayyana a society na Madina, ma'ana al'umma, mujtama, wato community, me ake cewa da Hausa?
Na'am. Mm. Al'ummar da ke kewaye da Eh.
Yau al'umman da ke cikin garin Madina. In ka duba za ka ga bayan mummunai an samu a dama cikin mummunan ma akwai ansar, za mu iya cewa waɗanda su ne mazauna Madina dama.
Na'am.
Sai kuma muhajirun da suka taho daga Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am.
To sai kuma waɗannan Yahudawa da suke wasu cikin Madina, wasu kewayen Madina, irin Banu Qainuqa, kaga suna ta cikin Madina.
Mm. Mm.
Ta wajen Madina akwai Yahudawa irin su wato Banu Nadir, akwai irin kuma su wato Banu Quraiza.
Mm. Na'am.
Duka waɗannan suna kewaye da Madina.
Mm.
Sannan bayan yaƙin Badar, kamar yadda na ambata, aka samu wasu kuma suka fito na daga cikin waɗanda suke nuna sun yi imani, amma kuma asali ba imanin da gaske suka yi ba.
Mm. Mm.
Wannan su ake cewa munafukai. In sun koma wurin kafirai sai su ce muna tare da ku, haka nan in sun zo cikin mummunai sai su ce muna tare da ku.
Na'am.
Amma hakikatan Allah subhanahu wataala ya fayyace tsakanin waɗannan mutane ɗin.
To. Sun zamanto masu fuska biyu.
Masu fuska biyu.
Eh, to me ya ja musu haka, akramakallah, ya zamto sun ƙi ɗaukar can ɓangaren kuma sun ƙi ɗaukar nan ɓangaren, ma'ana su ba su zamto cikin kafirai ba kuma ba su zamto cikin muminai ba?
To watakila su munafukai abin da ya sa suka ɗauki wannan matsaya ɗin shine tsoron dukiyansu.
Mm.
Idan ba su yi imani ba, suna tsoron musulmai suna da ƙarfi, za su iya yaƙansu a kakkashe su kuma a ƙwace dukiyansu.
Mm. Mm.
To wannan shine abu na farko. Ittakhadhu wato aymanahum junnatan.
Mm. Mm.
Yawwa, wannan rantsuwa da suke ce su mumunai ne, su riƙe shi kamar ya zama kariya daga dukiyansu kuma daga jinannakinsu.
Eh. Mm. Na'am.
Yawwa, to saboda haka ba za su iya fuskantar musulunci su yi faɗa da shi kai tsaye ba, saboda musulunci ya yi ƙarfi.
Haka ne. Mm.
To amma abin da suka yi, sai su fake da wato ha'inci da yaudara su nuna wa musulmai suna tare.
Mm. Mm.
Allah ya ambata mana wannan a cikin Qur'ani.
Mm.
In ka ɗauki misali Suratul Baqara, in ka duba za ka ga Allah da ya kawo maganar munafukai ya karanto mana ayoyi da yawa.
Mm. Mm.
Ayoyin farko ya yi magana akan mumunai, ayoyi na biyu ya yi magana akan kafirai.
Mm. Mm.
Da ya tashi ayoyi na gaba sai maganar su akan munafukai mai tsawon gaske.
Mm. Haka ne.
Ha, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan wa lahum adhabun azim.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ka gani, Allah ya ce a cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, amma Allah ya ce ba mu'minai ba ne.
Mm. Ba muminai ba ne, eh.
Sannan kuma suna yaudaran Allah, wai a zaton suna yaudaran Allah ne.
Mm.
Allah ya ce ba kowa suke yaudara ba sai kansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka Allah ya ba mu siffansu a cikin Suratul Baqara. In ka ɗauki wasu surorin kuma za ka samu su ma Allah ya fayyace mana tsakanin mu'munai da kuma su munafukai.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Misali yanzu ka ɗauki Suratul Tauba, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار ذلك الفوز العظيم.
Mm. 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 Na'am.
Sai ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun.
Mm.
Nan ya ka sifofin mu'minai, su ne ya ambace su da sifofi kamar guda huɗu a wannan aya.
Mm. Mm.
As-sabiquna al-awwaluna al-muhajirin wal ansar, sai yake cewa da waɗanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya musu alƙawarin aljanna.
Mm.
Walladhina tabu'un bi ihsan radiyallahu anhu. A farko dai Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da shi.
Yadda, na'am. Mm.
Ya tanada musu aljanna wanda ƙoramai na gudana ƙarƙashinta.
Mm. Mm.
Aha, radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar.
Mm. Na'am.
Allah ya ce dhalika al-fawzul azim.
Gaskiya ne.
To da ya zo magana munafukai kuma sai yake magana, kaga wannan siffan mu'minai kenan, su ne muhajirun da ansar, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Muhajirun, yawwa.
Da ya zo magana munafukai kuma a cikin ayan da ke bi mata sai yake cewa wa mimman haulakum min al-arabi munafiqun.
Mm. Na'am.
Sannan kuma a waɗanda suke kewaye da ku akwai waɗanda suke munafukai ne.
Mm.
Wa min ahlil Madina, a cikin garin Madina ma akwai waɗanda suke munafukai.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum.
Mm.
Wato suna da sun kai kololuwa a wurin munafunci, wato sun kware a harkar munafunci, tantiran munafukai ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Gaskiya ne.
Ba ku san su ba, mu mun san su, Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahul musta'an. Mm.
To haka idan ka koma kamar Suratul Ahzab, haka za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana irin siffofi na su waɗannan munafukai din, yanda yake gaya mana cewa za su riƙa cewa, ko kuma misali inda suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala Ko suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam inna buyutana aura wa ma hiya bi aura.
Mm. Mm.
A suna ce gidanmu kai ba mu tsare gidanmu ba, akwai matsala, ba za mu iya fita wannan yaƙin ba.
Oh.
In yuriduna illa firara, kawai gudu suke so su yi.
Suna ɗaukan uzuri na ƙarya wanda ba gaskiya ba ne.
Yawa yawa.
Eh.
To kaga kenan haka nan kuma idan ka ɗauki misali, wato a shi kan shi wannan yaƙin da nake son ba misali da shi, yaƙin Banu Nadir.
Mm. Na'am.
A yaƙin Banu Nadir, wato yaƙi ne da aka yi shi.
To kafin mu shiga yaƙin Banu Nadir, akramakallah, za mu koma wajen ɗan uwa Malam Ali Muhammad Sani. Malam, kamar yadda muka ji ɗan uwa Malam Amin ya kawo sifofin munafukai domin a bambance su da sahabbai na haƙiƙa. Akwai wata ƙa'ida da malamai suke cewa da kishiya akan sanin kishiya, bi diddiha tamayyuzul ashiya.
Haka ne lallai.
Yana da kyau mu san menene ta'arifin shi sahabi, domin idan aka haska wannan fitilar muka ga waye sahabi, za mu ƙara samun haske na mu bambance tsakanin shi da wanda yake munafiki, wanda bai cika sifa ta sahabantaka ba.
Na'am. Eh, sosai ma. Na'am. Aiwa na'am. Aiwa.
Menene kuke cewa dangane da waye sahabi, akramakallah?
Eh. Aiwa na'am. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Mm.
Jama'a bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alal haƙiƙa kamar yadda Malam Aminu ya yi mana ishara zuwa ga wato mujtama ko kuma in ce al'umma gaba ɗaya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman bayan hijiransa ya dawo garin Madina.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Wato al'ummomi sun zama kashi uku kamar yadda malam ya yi mana ishara zuwa ga haka.
Mm.
Kuma Allah ne maɗaukakin sarki ya tabbatar da hakan a farkon Suratul Baqara kamar yadda malam duk ya ambata mana waɗannan ayoyi ɗin.
Na'am. Mm.
Akwai al'umman da suke mu'minai ne, waɗanda suka yi imani da manzan Allah, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abun da ya zo da shi daga wajen Allah.
Mm. Mm.
Suka yi imani da shi imani na gaskiya.
Na'am.
Imani na gaskiya.
Mm.
Ma'ana imani har zuciya da ikhlasi da gaskiya, ba imani na yaudara na zahiri ba, alhali kuma an ƙulla ƙarya a cikin zuciya.
Na'am. Mm.
Waɗannan su ne kashi na farko da Allah ya bayanin su.
Mm.
Sai kuma kafirai, su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi ba, kuma suna nan suna bayyana kafircinsu a bayyane.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am, kishiyar wa'yancan. Eh.
Yau kishiyan waɗannan a fili kishiya ne.
Mm. Mm.
To sai kuma al'umma ta uku, su ne waɗanda sun yi imani a bayyane amma kuma a ɓoye kuma kafirai ne, ba su yi imani ba.
Sun ƙoƙarin su haɗa biyun gaba ɗaya, su haɗa tsakanin biyu.
Yauwa, kaga su suna so su haɗa waɗannan abubuwa guda biyu.
Mm.
Yauwa, ma'ana a zahiri a bayyane su suna tare da mu'minai, suna yin sallah tare da su, suna cewa muna tare da ku da sauransu.
Mm. Mm.
Amma kuma a asalin abin da ke cikin zukatansu, su kuma suna tare da waɗancan kafiran ne. Ma'ana ba su yi imani da Allah ba, su yi imani da manzan Allah ba, su yi imani da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen Allah na addinin musulunci ba.
Mm. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To waɗannan al'ummomi su ne al'ummomi a wannan lokaci ɗin a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To al'umma ta farko waɗanda suka yi imani na gaskiya su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu. Mm.
Kamar yadda malami ya mana bayanin cewa kashi biyu suke.
Mm.
Akwai almuhajirun, waɗanda suka yi hijira daga garin Makka da kuma sauran garuruwa, suka yi hijira suka koma suka tare tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai kuma al'ansar, wato mazauna garin Madina, su ne kabilan Khazraj da kuma Aus.
Mm. Mm.
To waɗannan su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabban manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda abin da malamai suke faɗi bisa ittifaki wajen ma'anan sahabi, ma'anan sahabi shine wanda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da shi, imani na gaskiya ake nufi.
Mm. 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 A nan matsalar take.
Yawwa, a nan dama ɗin take.
Mm.
Sa'an nan kuma ya mutu yana nan akan musuluncinsa.
Na'am.
Wannan shine sahabi.
Mm.
Kamar yadda duka in ka tara maganganun malamai, musamman manya-manyan a'imma malamai na musulunci waɗanda suka yi ƙoƙarin bayanin wane ne sahabi, musamman Ɓangaren malaman hadisi, to za ka ga in ka tara maganganunsu, in ka lakasa su, ma'ana ka karere karere ka tara, shine dai wannan shahararriyar ibaran nan da wato Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake faɗi wajen ta'arifin sahabi, shine mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam.
Mm. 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 Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Wannan shine sahabi.
Mm.
To kaga a nan wannan ƙaidi da ya kawo, ko kuma in an ce mallaqiyan nabiyya, duk wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama, to dama a nan ne, nan ne muhallin shubhar.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To su 'yan shi'a da suke ƙoƙarin wato suka da ɓatanci wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ai dukkan wanda ya haɗu da annabi sahabin annabi ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Su ce to in haka ne a cikin sahabbai ma akwai munafukai, akwai munafukai.
Su sun kalli haɗuwar kawai.
Don haka yau haɗuwar kawai saboda mallakiyan nabiya.
Eh. Eh.
Duk da ai akwai ibarori ma daban-daban waɗanda suka zo daga wajen malamai, waɗanda wasu ma suke cewa marra'a annabiya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga annabi.
Mm. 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 Mm.
To kamar da yadda na ce, kamar shi Ibn Hajar ya rereyo maganan ne ya zaɓi wannan ibara ɗin.
Mm. Kaga ai na luƙuya ɗin zai fi faɗi saboda akwai wanda ba su da ido irin makafi, kaga su ma za su shiga.
Yawwa, yawwa, ya fi ma faɗi. Yawwa, eh ƙwarai kuwa. Yawwa, duk da cewa kuma ma ma'ana hatta wancan maganar ru'ya ɗin akwai ma abubuwa da dama wanda suke ishara zuwa gare shi.
Mm. Mm.
Yanzu misali kamar wancan hadisin na ingantacce, ina ji cikin Bukhari da Muslim, ko yaghzu fi amun minan nas, ko fa yuqal hal minkum man ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, fa yaquluna na'am, fa yuftahu lahu, ko thumma yaghzu fi amun minan nas fa yuqal hal fikum man ra'a man sahiba rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, fa yaquluna na'am, fa yuftahu lahu.
Mm. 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 Marra annabiya. Mm. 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 Gaskiya. Marra musa. Mm.
Kaga sai aka ce marra, shin a cikin ku akwai wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mm.
To da a tambaya ta biyu kuma fa, a cikin ku akwai wanda ya ga man sahiba rasulullah?
Mm.
Ka kira shi wanda ya ga manzon Allah ɗin nan shine wanda ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma ba mutlaƙin kallo ba ne, mutlaki ne muƙayyadi, an ƙayyade shi da imani, imani kuma na gaskiya, ba imani na musuluncin bayyana na musuluncin zahiri ba, imani ne wanda yake imani na batini, imani na batini.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. A to akramakallah, idan ma suka buɗe wannan ƙofar suka ce kawai duk wanda ya ga manzon Allah, to ai akwai wanda suka gan shi ba su yi imani ba.
Eh, ina kafirai, kafiran ma kenan su duk su ma sahabbai ne kenan.
Kafirai. Ka gani wanda ya yaƙe su, sun gwagwarmaya, sun wahalar da shi.
Yawwa, ka gani sun gan shi, sun zauna tare da shi, sun yi magana da shi, sun abina.
Wasu akan su ma ayoyi sun sauka har gobe ana karantawa, wanda yake nuna
To ana karanta su, ka gani?
Sai
taɓewar su da sauransu.
Eh,
dai ban san ko suna nufin ma'anar lugawi ba. Ma'anar lugawi ne wannan warid ai ba laifi, amma ma'ana a larabci
Eh.
to yawwa, to ka gani tun
a shari'a kuma wannan daban ne ai.
Yauwa, yauwa shine.
daman ita ai ma'ana ta shari'a ana duba nassoshin shari'a ne, a duba ayoyi da hadisai.
Eh. Yauwa. Mm.
To wata ayat ta zo amma, wata ayan ta ƙayyade ta, ma'ana wata ayan ta zo gamammiya, wata ayan ta zo ta ƙayyade, wani hadisin ya zo ya ƙayyade.
Mm. Mm. Yauwa gamammiya. Mm. Mm.
To in ka tara nassoshi za ka ga kenan ashe sahabi, tunda sahabi suna ne na shari'a kamar yadda yanzu nan muka ishara zuwa ga wannan hadisi din,
Mm. Mm.
Mm.
ko to don haka ashe kenan sai wanda ya imani na gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hakikanin sahabi.
Mm.
To kaga kenan ashe bayanin da malam ya gabatar na bayanin munafukai waɗanda a zahiri ne suke nuna cewa suna tare da mu'minai, suna bayyana cewa sun yi imani, alhali a cikin zukatansu baƙin kafirci ne a cikin zuciyarsu, na ƙoƙarin kai suna ma ƙoƙarin ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin da ya zo da shi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
To kaga wannan shi yake bayyana mana cewa me ashe sahabi shine wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da manzon Allah kuma yana mai imani da shi a wannan halin haɗuwar, kuma bai gushe ba yana kan wannan imani din har ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine sahabi, kamar yadda Alƙur'ani ya yi ta mana bayanin siffofin sahabbai duk inda Allah yake bayanin mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu, duka cikin Alƙur'ani nan su ne fa, su ne wal mukhatabun al uwal, su ne waɗanda abokan magana na farko da waɗannan ayoyi ɗin.
Mm. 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 Sahabbai da kuma. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
A gani? To sa'an nan kuma ai munafukan Su ma tabbas an san suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Mm.
To amma kuma sai Allah ya ba su wani suna na musamman wanda ya bambanta su da mu'minai.
Mm. Gaskiya ne.
Su ne me? Su ne munafukai.
Munafikai. Mm.
Allah ya ta ba mu labarin su a cikin surori da malami ya ishara zuwa gare su.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To don haka in ka duba za ka ga ashe lallai babu mai khalti ya cakuɗa su ya zo ya ce akwai mu'minai a cikin sahabban manzo Allah ma akwai munafukai.
Mm. Mm. Munafikai, eh.
Don haka sai don saboda me wannan ai zari'a ce, ma'ana kamar ƙofa ce zuwa ga me abin da suke cewa na sahabi ne munafiki ne, sahabi ne munafiki ne.
Mm.
Kaga daga nan za su samu abin nan.
Mm.
Don in ba ka buɗe musu wannan ƙofar ba, to ba su samu isa zuwa ga asalin wanda suke so su zaga ba cikin sadatu as-sahaba, wato manyan sahabbai irin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman radiyallahu anhum da sauransu gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, mun ji bayanin abin da ya shafi wane ne sahabi a mahanga ta malamai na addini, ma'abauta hadisi.
Mm. Mm.
Kuma kamar yadda muka ji daga ɗan uwa ya yi ta'arifin su wane ne. To akwai wani misali ya nuna cewa munafukai sun yi nuna imani a bayyane amma kuma sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu.
Na'am.
Akwai wani dalili haka da za mu iya samu a cikin ko Ƙur'ani wanda yake nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe su a matsayin wannan ma'anar misali?
Eh, ɗazu mun ambata in baka manta ba.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan suka haɗu da mu'minai sai su ce mun yi imani.
Mm. Mm.
Idan suka koma wurin manya-manyan kafirai, shaidanu yan uwansu, sai su ce a'a, tare muke da ku, dama izgili muke musu.
Mm. Mm. Mm.
To shine Allah can yake afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun
Mm. Mm.
minhum
Mm.
Yasma'una kalam Allah.
Yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu.
yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Mm.
Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum.
Mm. Mm. Na'am.
To saboda haka siffan su shine idan sun zo wurin mu'minai maganan su daban, in sun koma wurin kafirai maganan su daban.
Mm. Mm. Na'am.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Mm. Mm. Mm.
Allah yake ce idan munafukai sun zo maka za su ce mun shaida kai manzo ne na Allah, za su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am. Su sun yi da'awar imani.
Kuma Allah ma ya san yawa, Allah ma ya san kai manzon shi ne.
Eh. Mm.
Allah ya ce Allah ya shaida munafukai ƙarya suke a da'awansu, ƙarya suke a zuciyarsu, babu wannan imani din.
Yau ya ƙaryata su akan da'awar imani. Mm. Mm.
Saboda haka aslan ba mu'minai ba ne.
Na'am.
Ko kuma za mu ce in ma sun yi imani to sun zama sun kafirta, tunda amanu thumma kafaru.
Mm. Mm.
Yawa, an sun yi imani kuma sun warware imaninsu, ko kuma aslan ma ba su yi imanin ba, a cewa suke kawai a baki su mu'minai ne, babu imanin kwata-kwata a cikin zuciyarsu.
Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
To kaga wannan sima na ko sifa na kafirai kenan a cikin munafukai kenan a cikin Alkur'ani.
Mm.
Kamar yadda muka ambata sifan mu'minai su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya musu alƙawarin aljanna.
Mm.
Ha? To haka su kuma kafirai, a'a, wuta munafukai wuta aka musu alƙawari, wutan ma ƙasa ƙasan wuta.
Mm. Mm.
Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira.
Nan nari. Mm. Hasana.
Innal munafiqina al munafiquna wal munafiqatu, kaga daga cikin sifofin su ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf, suna umarni da abun da yake mara kyau kuma suna hana abubuwa kyakkyawa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudaran Allah alhali kansu suke yaudara, ba su isa su yaudari Allah ba.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana sifofin munafukai ƙarara.
Mm. Mm.
Yawa, ba su da wani abun nan.
Kuma ka ga malam a nan ma lokacin da Allah yake cewa wa idza laqul ladzina amanu, kaga wannan amanu su ne sahabbai kenan.
Na'am. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da suka haɗu da sahabbai.
Eh.
Nan ya nuna cewa nan ɓangaren sahabbai daban, su kuma ɓangaren wa'annan daban. Sai ce idza khala ba'dhum ila ba'dhin, kasu sashin munafukai kenan. Eh, gaskiya ne. To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Kuma watakila zan yi tsokaci akan maganan da malam yake na sufa masu da'awan cewa Akwai munafukai a cikin sahabbai ɗin nan.
Mm. Mm. Mm.
Su maganan da suke na suwaye munafukan da suke nufi ɗin nan, ba wasu suke nufi ba irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul.
Mm.
Na ji ma wani daga cikin manyan su 'yan Shi'a din yana ce ai shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ka san wato rashin dacen da yayi sunan shi ya bayyana saboda ya mutu kafin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sauran munafukan suna nan har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san wa yake nufi?
Subhanallah.
Su Abubakar da Umar yake nufi. Duk ɗan Shi'a idan ka ji ya ce ma munafukai, to ba yana nufin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, a'a, yana nufin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya tsarkake su.
Subhanallah. Mm. Ya salam.
Wannan shine babban targeting nasu. Kuma idan ka duba a cikin littattafan su, dama abin da suke cewa game da Abubakar da Umar, kamar yadda suke cewa kafirani kafirun man yuhibbuhuma.
Mm. Mm. Ya salam.
Su manyan kafirai ne, kuma mai son su ma kafiri ne. A'a, wani sa'i su ce musu munafukai, wasu sa'i su ce musu ɗagutai.
Mm.
Waɗannan fa sahabban, manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To saboda haka idan suna magana akan sahabbai umuman ma, in ka duba riwayar Kafi misali, cewa suke duk bayan Annabi duk sahabbai sun yi ridda sai mutum uku, wata riwayan sai mutum huɗu: Miqdad bin al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari, Salman al-Farisi da Hudhaifa ko.
Mm. Mm. Mm.
Waɗannan su kaɗai suka cire a cikin sahabbai. Kaga har Ali ma ba su ambace shi ba, sun manta. To wannan yana cikin Kafi riwaya. Saboda haka idan Shi'a suna magana akan munafukai, so suke su suka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai munafukan asali din suke nema ba, a'a.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda munafukan asali ne ai sanannu ne, gashi Allah ya ambace su, ga sifofin su.
Mm. Gaskiya ne.
Yawa, sahabban Annabi kuma ga sifofin su Allah ya ambace su, kuma kowanne ga gidan da Allah ya ma waɗannan alƙawari, ga gidan da Allah ya ma waɗannan alƙawari.
Gaskiya ne.
Ba wani mai hankali ko mai nazari a cikin littafin Allah, abun a fili yake, ba abun nan.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
To malam, kamar yadda ka yi wa masu kallon mu bayanin cewa domin fito da ko ƙara fito da wannan matsala fili, za mu ɗauki wani yaƙi, za mu ce kenan, da ya faru cikin yankunan musulunci domin ya zamto mun riƙe shi mu ƙara fito da wannan matsala, wanda shine Gazwat Bani An-Nadir ko?
Na'am.
Eh, ka fara bayani ɗazu a kai.
Eh, wato Ghazwat Bani Nadir.
Mm.
Bani Nadir dai wasu daga cikin Yahudawa ne da suke zaune a wajen Madina, kuma suna da yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Su a waje suke kenan, ba cikin?
Bayan Annabi da ya zo A ba cikin gari, wanda suke ta cikin gari su ne Banu Qainuqa, Yahudawan Banu Qainuqa.
Okay. Na'am. Mm.
To suna da yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Mm.
kan cewa ba za su yaƙe shi ba, kuma ba zai yaƙe su ba.
Mm. Mm.
Idan wasu suka zo za su yaƙe shi, za su taimaka mishi, kamar yadda shi ma idan wasu za su yaƙe su zai taimaka musu.
Mm. Mm. Aka ƙulla alƙawari.
Akwai ƙulla yarjejeniya da alkawari, agreement ne suka yi na zaman lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan ma ke nuna ma cewa waɗanda suke cewa musulunci ya zo ne duk ya kakkashe kafirai, ba ruwan shi da zaman lafiya, kaga wannan ƙarya ne kenan.
Gaskiya ne. Mm. Wannan gaskiya ne.
Tun da gashi Annabi ya zauna, Yahudawa ba musulmi ba ne, ya zauna da su kuma har da agreement.
Mm.
An yarda ba zai yi ka ce ka zauna kai a society kai kaɗai ba wani tare da kai ba, duk kawai duk a zama musulmai duk gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Za a iya samun arna, za a iya samun Yahudawa, za a iya samun.
Mm.
To amma Annabi ya zauna da su, sai mu ɗauki darasi. Ya zauna da su zama na aminci har zuwa lokacin da, wato bayan ya yi alkawari da su zuwa wani lokaci, sai suka warware alkawari.
Gaskiya ne. Mm.
Sun warware alkawarin nan. Abinda nake so na nuna a nan, me ya sababin warware alkawarin su nan?
Mm.
Shine munafukai ne suka yi ruwa suka yi tsaki, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul.
So,
Ya yi ruwa ya yi tsaki domin ya ga ya ɓata tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan yarjejeniyar da su.
da su yarjejeniyar da aka yi. Ya salam.
Su kuma suka zo suka warware alkawarinsu har suka nemi su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya turo labari yake bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abun da suke so su yi na kashe ka. Annabi maza maza ya tafi, ya zo da sahabban shi, ya sa aka kewaye waɗannan mutanen gari ɗin, ya ce maza su fita duka su tafi ardul mahshar.
Mm.
Wannan Allah ya ba mu hikayen shi a cikin Alƙur'ani da yake ce huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين Fa'tabiru ya ulil absar.
Mm. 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 To akarmakallahu, kafin a fasa wannan ayoyi da aka jawo, za mu ɗan numfasa don mu je hutun rabin lokaci. A masu kallon mu, ga shiri ya kawo gangara, kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci domin mu ɗan numfasa. Insha Allahu in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.